Ku danna mana subscribe domin alamar ƙararrawa. Allah ya bar mu da Annabi Muhammad.
أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أحييكم بخير التحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka da muke gabatar muku da littafin a Tuhfa, wanda a Sayyidi Sharif Sani Jambulo radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta. Wannan littafi na Tuhfa hadisai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muke gabatar muku da su. Za mu ɗora daga inda muka tsaya. الحديث السابع عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: يقول الله تعالى: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا قطر على قلب بشر. رواه البخاري. حديثنا بكوي أتكن وانا للتافي مي البركة. عن أبي هريرة رضي الله عنه، an karɓi wannan hadisi daga Aba Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yaqulu Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa adattu li ibadiyas salihin, na tanadawa bayina nagari, ma'ana bayin Allah nagari masu kyautata wa Ubangiji, masu bauta wa Ubangiji, masu tsoron Allah, masu san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce na yi musu tanadin mala ainun ra'at, abin da idaniya ba ta taɓa gani ba, wani ido bai taɓa ganin wannan abin wanda aka yi musu tanadi ba, wala uzunin sami'at, sannan kuma kunne bai taɓa jin wani ƙishin ƙishin wannan abin wanda aka yi musu tanadi ba, wala qatara ala qalbi bashirin, sannan kuma zuciya bata taɓa ɗalsa, ma'ana ta yi tunanin ga irin abin da aka tanadar wa waɗannan bayi na Allah na gari, wato shine aljanna. A wanda ke cikin aljanna idan an shiga, idaniya bata taɓa ganin wannan abin ba, kunne bai taɓa ji ba, sannan zuciya bata taɓa tunanin wannan abin ba. Duk bawa na gari idan ya shiga aljanna lallai zai ga irin tanadin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya masa. Duk bawa na gari wanda ya riƙe manzon Allah, ya tsaya ya bi manzon Allah sau da kafa, ya so annabi ya kuma yi masa biyayya, ma'ana duk abin da ya zo da shi na ibada kana ƙoƙarin gabatarwa, duk abin da ya hana na haramun kana ƙoƙarin hannuwa, to lallai wannan ranar alkiyama kana daga cikin irin waɗanda manya-manyan salihai bayan Allah wanda Allah subhanahu wata'ala ya musu tattalin wannan guri. Allah ya sa mana ciki, Allah ya datar da mu, Allah ya ƙara mana kusanci da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhadisi samin an Ali radiyallahu anhu qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala Allah ta'ala inni ana Allah la ilaha illa ana فمن أقر لي بتوحيدي دخل حصني ومن دخل حصني أمن من عذابي. أخرجه السويدي في جامع المسانيد والمراسيل. Wannan hadisi na takwas an karɓo daga Aliyu bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Qala qala annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inni ana Allah, ni ne Allah, inji Allah subhanahu wa ta'ala, la ilaha illa ana, babu wani abun bautawa sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Dodanni da wasu gumaka dukkansu waɗannan da wasu aljanu, waɗannan ba abun bauta ba ne, da wata rana ba da sauransu, maraƙi, duk waɗannan ba abun bauta ba ne. Allah subhanahu wata'ala da kansa ya ce ni ne Allah, sannan kuma ni kaɗai ni ne abun bautawa. Faman aqarra li bitauhid, Allah subhanahu wata'ala ya ce duk wanda ya Tabbatar da ni da kaɗaita ni wajen bauta, bai haɗa ni da wani ba, bai yi shirka ba, bai komai ba, dakhala hisni. Allah subhanahu wataala ya ce to duk wanda ya haka, dakhala hisni, zai higa ma'ana birni na, ma'ana zai higa kiyayewan Ubangiji. Wa man dakhala hisni, duk kuma wanda ya shiga birni na, ma'ana ya shiga kiyayewa ta Ubangiji, amina min azabi, zai aminta daga dukkan wata azaba da zan yi wa bayina. Ma'ana anan idan ka riƙe Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai abin bauta, ka kuma tsaya ka bauta mar yadda ya umarni da a bauta masa, ka kuma tsaya ka bi manzan Allah yadda ya ce abu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to lallai wannan wanda ya aikata irin wannan lallai ya shiga cikin kiyayewa na Ubangiji, ma'ana ya shiga cikin kariyan Ubangiji. Allah zai ba shi kariya ranar alkiyama, ranar da za a azabtar da bayin Allah. To bai daga cikin bayin da za a yi wa azaba, sai dai yana daga cikin bayin da Allah subhanahu wataala zai musu rahama ya sa sa aljanna. Akhrajahu Suwidi, Suwidi ne ya rawaito wannan hadisi. Alhadisi tasi an Aliyu radiyallahu anhu qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ishtadda ghadabullahi ala man zalama man la yajid nasiran ghayra Allah. Akhrajahu Suwidi fi jami'il masanidi wal marasili. Hadisi na tara, an karɓo wannan hadisi daga Aliyu bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare ya ce ishtadda ghadabullahi, fushin Allah yana tsananta, ma'ana fushin Allah yana yawa, yana tsananta, ala man zalama, akan wanda aka zalunta, man la yajidu nasiran, wannan kuma da aka zalunta din bai da wani ƙarfi, bai da wani wanda zai taimaka masa, bai da wani wanda zai taimake shi a lokacin da aka zalunce shi ɗin nan, gairullah, in ba Allah ba. Allah ne kadai mai kawo mishi ɗauki, amma a duniyar nan lokacin da aka yi mishi wani zalunci ba shi da wani wanda zai iya zuwa ya tsaya mishi dan ya kare shi daga wannan zaluncin da aka yi mashi sai Allah subhanahu wataala shi kadai. To Allah yana fushi da irin wannan idan an zalunce shi. Akhrajahu Suwidi, Suwidi ne ya rawaito wannan hadisi. Za mu dakata nan yan uwa masoya manzon Allah. A lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da wani sabon da wani hadisan da ke gaba a cikin wannan littafi mai alfarma, wato at-tuhfa, wannan Asayidi Sharif Sani Jambulo radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta. Allah ya ƙara mana kusanci da manzon Allah, Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alamar Allah ya bar mu da annabi.